أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa wannan rana ta Alhamis, wadda kuma ta yi daidai da 27 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma wannan rana ta yi daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Da fatar Allah muna muwafaka da abin da za mu karanta kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda aka sani, muna a cikin suratul Ma'ida, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 5 ko ta 6. Za mu tashi akan aya ta 7 yau insha Allah. Karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya akan ku. Allah koyaushe yana ƙara tunatar da bayansa muminai akan ni'imomin da ya masu, musamman ba babban ni'ima da Allah ya ba mu Alƙur'ani mai girma, shine littafin mu, kuma ya sanya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo gare mu. Wannan ba ƙaramar baiwa bace, ba ƙaramar ni'ima bace samun kanmu a cikin wannan wadda al'ummar da Ubangiji ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa zkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu allazi wasaqakum bi, da alƙawalin da Ubangiji ya riko da shi gare ku. Wannan alƙawali malamai sun yi maganganu akai, wasu ka ce alƙawalin da Ubangiji ya riko da bayansa ne tun lokacin da Allah ya fitar da su a cikin tsatson Annabi Adam, inda Ubangiji ya ce wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim ko zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Dukkan halitta da ɗiyan Annabi Adam lokacin Allah ya tara su wuri guda ya tambaye su, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Suka ce Allah kai ne ubangijin. Wannan Ubangiji ya ce za su yi makansu wannan shaida, don haka gobe alkiyama wannan shaida ita kanta hujja ce gare su. Shi yasa wannan Wasu malamai suke fassara wannan a misaqa shine alƙawalin da Ubangiji ya riƙa tun azal. Wasu kuma suke cewa wa misaqakum wa misaqahu allazi wasaqakum bi, da alƙawalin da kuka yi riko da shi shine idan Allah aiko manzonsa la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala a aqrartum, Ubangiji ya ce kun shaida ko? Yahudu da Nasara suka ce qala aqrarna. An gane ko? Wannan manzo ya ce to Ubangiji kai ma ka shaida, na riga na isa musu da manzanci, kuma sun ce idan Allah aiko annabin da zai zo baya za su yi imani da shi kuma za su bi shi. Haka abin ya ta tahiya har lokacin da Allah aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ya ce falamma arafu
عرفوا كفروا
falamma arafu kafaru bi, bayan sun gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kafirce masa. To shine wasu malamai suke cewa wannan shine iz qultum sami'na, yayin da mun ce muku ku ji sannan kuma ku yi da'a, shine sami'na wa da'ana, yayin da kuka ce mun ji kuma mun yi da'a. An gane ko? Wannan ita ce mubaya'a wadda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai masa, domin lokacin da suka zo yi ma manzo Allah mubaya'a su ba su yi irin yadda Yahuda suka ce sami'na wa asaina ba, su sun ce sami'na wa ata'ana. Shi yasa akwai hadisi da ya tabbata akan cewa bayan ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, suke cewa mu yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan cewa za mu ji umarninsa kuma za mu yi da'a, za mu aikata duk abin da ya ce mu aikata, za mu hannu ga duk abin da ya hana mu. Sannan wa shine biman shaɗina wa makarahina, sadda muke jin daɗi da sadda ma ba mu jin daɗi, ma'ana sadda muke murna da shugaba da sadda ba mu sunai, inda Allah ya kaddara shi ne shugaba to ai haƙuri a bi shi. Hamma wa asaratan alaina, da lokacin da mun ka gama ana fifita mu, kama abin da ke faruwa a yanzu ko ga wanda ya cancanta ya hau matsayi, amma Allah ya jarabe shi da irin adawar siyasa, sai ka ga bai kaiwa ga irin waɗannan wurare, sai ga wanda bai kai gare ba ya zo ya hau wannan wurin. To shine irin wannan fifiko da za ku gani ga masu mulki, to kada ya hana ku masu da'a. Ka dawo ka koma ga asali. Ubangiji shi ke ba da duk wani matsayi. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Idan kai imani da haka, duk abun da kaga ka cimmawa ka san cewa daga Allah ne. Duk dubara ka, duk wayonka, idan Ubangiji bai kaddara maka ka cimma wannan abu ba ka iya cimma. To shine iz qultum sami'na wa ata'na, sai Ubangiji ya ce wattaqullah, sannan ku ji tsoron Allah. Shi tsoron Allah ana so mutum ya zan koyaushe yana tare da tsoron Allah kowane hali yake ciki, a duk yanayin da ya samu kansa ya tuna cewa yana tare da Allah. A shi kaɗai yake ko a cikin jama'a, a ina yake. Shi yasa Luqmanul Hikima da yake ma ɗansa wa'azi ya ce ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardal fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. To tsoron Allah shine ka hana mutum ya aikata wasu abubuwa sadda yake banta daga shi sai Ubangiji. Shine darajatul ihsan, anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ga duk abin da Allah ya muku umarni da ku aikata, ku aikata, duk abin da Allah ya hana ku, ku nisance sa. Inna Allah, lalle Allah, alimun, masani ne, bi zati sudur, ga abin da yake koyi a cikin kirazza. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillah, ku kasance masu tsayuwa da gaskiya da adalci don Allah. An gane ko? Kada ku yi ba da ku tsayu da ba da shaida ba don Allah ba, ko don a ce wane shi ne ya taimaki wane. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Shi ne kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ku zan masu shaida da adalci. Kada ku rinka ba da shaida da zalunci. Kamar yadda hadisi ya tabbata ga Nu'man bin Bashir radiyallahu an cewa mahaifinsa ya bashi gona. Mahaifiyarsa ta ce to sai an je manzo Allah ya zan shaida. Da aka je wurin manzo Allah don a tabbatar da wannan gona da an ka bashi, sai manzo Allah ya ce mai dukkan ɗiyanka ka ba su irin wannan gona ta dabino? Ya ce a'a.
Manzo Allah ya ce to la tushhidni ala jawri, ba ka sani shaida akan zalunci. Ashe ita shaida duk wadda take ta zalunci ko wadda za ta tunkuɗe haƙƙin wani ya koma ga wani, to haramun ne mutum ya tsayo gare ta. Shine Ubangiji ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada wata kiyayya wata adawa da take tsakaninku da wasu mutane kada ya ɗauke ku ala Allah ta'dilu, ku ƙi masu adalci. Ko da kana kiyayya da mutum ko kana adawa da mutum, to idan shaida ta zo a kansa ka ba da shaida. Shine ayat da muka karanta can, walau ala anfusikum, ko da akan kanka za ka ba da shaidar ta zan shaidar ta maka rauni, to ka daure ka ba da ita. Ubangiji ya ce kai awul walidaini, ko ga mahaifa uwa da uba za ka ba da shaida a kansu, in dai su abba su da gaskiya to ka ba su rashin gaskiya. Wal aqrabina, ko da ƴan uwa na kusa wa ko kane abe da gaskiya, kakkace a'a ni ba ruwana, ku tai can dai ku sulhunta kanku. Kuma bayan shi wannan bawan Allah ya ce bai da shaida sai kai, don gaban ka an kai. To idan an ka samu irin wannan mutum ya ji tsoron Allah, domin ita shaida ana ba da ita don Allah. Ubangiji ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ubangiji ya ce eh idilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yake kusanci ga tsoron Allah. Mutum ya zan mai adalci, yana iya adalci ga kansa, yana iya adalci ga kowane ne, koya yake da shi yana iya yin adalci a kansa. To wannan shine alama ta cewa wannan mutum yana tsoron Allah. Shine i'dilu huwa aqrabu, shine mafi kusanci littaqwa ga tsoron Allah. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa shine ko i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan shine kusantar da ku da tsoron Allah. Sannan Ubangiji ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki alimu bima ta'maluna khabir, ko Ubangiji mai ba ku labari ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka shi tsoron Allah shine kai abun da zai zanto aikin da za kai ya zamanto ba don ka fa'idantar da wani ba ne, a'a don ka nemi samun kusanci ga Allah. Shaida ce za ka bayar, ka ba da ita don Allah, kamar yadda Ubangiji ya ce wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida don Allah. Amma in ba a neme ka ba, wannan kuma kada ka yi karambani ka tahi ka ce sai an yi kaza, kuma shaida ce za ka bayarwa ga ɗan uwanka, to zai haifar da matsala. An fahimci wannan ko? Amma sadda mutum ya ce wane shine kawai shaiduna, ko aka ya yake da shi, kace wane ne, uwansu ɗai ubansu ɗai, to kana iya kawo shi? Eh, Allah ya taimake ka, ina iya kawo shi kotu saboda ina da yaƙinin zai iya ma adalci. Wannan yayi. Amma in ba a nemo ka ba saboda kila baka shiri da wannan haka, an kai wani abu, ka ce in an ka ce ni a shaidunka, wannan matsala ce za ta ƙara haifar da rikici na cikin gida. Ina jin sai an kula da wannan. Allah ya taimake mu.
Kenan malam, assalamu alaikum. Kenan yanzu misali in an kai abu gabana, ko da ba a neme ni sai ni ji ana rigima wurin.
Eh.
To ina iya zuwa ba a neme ni ba gaba ɗaya?
A'a.
Ina iya zuwa in ba da shaida ko
Bari sai an neme ka. Sai an neme ka. Saboda in ba a neme ka ba, to shaida in wannan ya soke ta, ta soke. Amma wannan shi ya nemo ka, kuma an ka kira ka, an ka ce wane wane ya nemo ka don ka ba da shaida akan abin da ya faru tsakanin shi da wane, tsakaninka da Allah mai ka sani. Don haka kafin duk wannan za a tambaye ka ina kake zaune, mi sana'arka, mi shekarunka, ga sunan duk sai ka yi bayani. Sannan a haɗa ka da Allah da girman Allah da kuma haɗarin ɓoye gaskiya. Duk sai an katangance ka ga wannan. Sannan sai ka fara bayani, ni abin da duk sani tsakanina da Allah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Alƙali yana rubutawa. Bayan duk an gama, ka gama ba da shaida, sai alƙali ya ce ma wannan, ka ji abin da shaidar da wane ya faɗi, ko kana da wata tambaya ga wata shaida ko wata suka? Misali, ya ce Allah ya taimake ka, tambayar da zan yi, wagga shaidar da ya bayar, yaushe abin ya faru kuma ina abin ya faru? Kaga ba gabanka an kai ba, an baka labari ne, shaidar ta faɗi. Don da yawa ana samun matsala, wani ya zo ya tsara takarda, ya rubuta takarda, Ya kawo hadda shaidu, ya ce wane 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 ya sayan man da gida ne na wuri kaza ko gona ce ta wuri kaza, don haka ne zo na saka cikin shaidu, sa hannu, ka sa hannu, ya kawo ɗan goro ya baka, kuma alhali hakan ba ta faru ba.
Kenan ko da waje ne.
In an ka zo ya ce kai a shaidu ne, ka zo ka ce eh lalle an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har ma ya kawo matakarda nasa hannu, ya ce ina so tsakanin shaidar da ya baya tsakanin shi da Allah, ina so ya faɗi yaushe an kai kuma ina an kai. Kaga an samu matsala.
No.
Tunda shi can wajen wannan bai lakana maka cewa ba in ka teka ce wuri kaza an kai kuma rana kaza.
Na'am.
Don haka ta nan ake gane cewa wagga shaida gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Ko ya ce Allah ya taimake ka, wanga mutum ban yadda da shaida ta ba don makiyina ne, shekaran mu guda muna faɗa da shi, makwabcina ne, shaida ta faɗi. An gane ku?
Na'am.
Don haka ita shaida mutum bari zai yi a kira shi, amma da an ka kira cewa kana da wata tambaya, ce a Allah ya taimake ka, ban da wata tambaya ga wanga shaida. Kana da wata suka, Allah ya tambaye ka, abin da ya faɗi haka yake, ban da suka. Shikenan wannan shaida ta cika. Sai alƙali ya ce an sallame shi, shikenan ya ta tafiya. Ina ji an fahimci wannan ko? Don haka shaida in an ka kira mutum shaida kada ya ta faɗa da wanda ya kira shaida, ba na abu ne. Da an je ‘yan waɗanga tambayoyin ne kawai za a yi ma, kuma da an gama shi kenan an sallame ka, ba ka sake koma. Ba a ba da shaida su, ba ka cewa a'a na mance kaza bari in zo in cika, a'a shikenan.
Mhm.
Da ka bari ka bari.
Da ka haɗi shikenan, Allah ya taimaka. Don haka Ubangiji ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah lalle Allah khabirun mai ba ku labari ne bi mata amaluna ga abin da kun kasance kuna aikatawa, kuma da sannu Ubangiji zai maku sakamako ga abin da kun ka kasance kun aikata. Ubangiji masani ne da shi, ba abin da yake kucce ma Ubangiji. In alkhairi kai za ka ga alkhairi gobe alkiyama. Littafin ka in an ka baka za ka yi murna, ka yi farin ciki, ka rinka zuwa ga ƴan uwa ka ce ha umu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. In ka mutun sharri a aikinsa, ya yi mawanga sharri, ya ci dukiyar wannan, ya kashe wannan, ya zalunci wannan, ana ba shi littafi zai ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa mu wanga bakin littafi bai rage babban laifi ba balle ƙarami, duk sai da ya taru. Don haka ƙaramin laifi da babban laifi duka wannan littafi zai taru ma mutum shi ya gan shi gashi nan. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce karanta littafin ka, kai kanka ka isa kai makanka hisabi. Kaga iyaka hadari ke. Ga littafin mutum ga hannu ne kuma dole ka karanta. Don haka wanda yake fara karatu ya ce ya laitani lam uta kitabiya. Kudi ba, ya laitani lam uta kitabiya walam adri ma hisabiya ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Kun ga shi kai makan shi hisabi da kansa. Allah shi kare. Don haka Ubangiji cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Lalle Allah khabirun mai ba ku labari ne bi ma ta'maluna ga duk abin da kun kasance kuna aikatawa. Kuma tunda Ubangiji ya alƙawarin haka, wallahi sai ya tabbata. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki bayan ya faɗi haka sai yake cewa wallazina amanu, ko shine ko?
وعد الله.
Wa'adallahu allazina amanu, kuma Ubangiji yayi alƙawali ga waɗanda sun kai imani da Allah, kuma wa amilus salihati, sun kai aiki na ƙwarai. Menene Ubangiji ya musu alƙawali? Allah ya musu alƙawali lahum magfiratan, suna da wata irin gafara ga zunubansu. Ya ka ce ga algafuru ma'ana asatur, Allah ya ruhi musu zunubansu. Wannan fayil na zunubai Allah ya shahi shi, ba a saki ganin sa. Wa ajrun azimun, sannan da wata irin lada mai girma, wahiyar janna, ita ce aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su samu wannan, domin ita rahama ta Ubangiji ita ce ƙololuwa ga bawa, kuma shine abin da muke fata mu samu yarda Allah, mu samu shiga aljanna. Duk abin da muke guri, duk wahalhalun da an kai a duniya, idan mutum Allah ya sa ya shiga aljanna, to duk wata wahala da duk wata kwaramniya da an ka sha a duniya, ƙafar kana shiga aljanna duk kamanci da ita. Allah ka tabbatar muna da haka. Ubangiji ya ce wallazina kazzabu bi ayatina. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Lalle sani waɗannan da suka kafirce ma Allah kuma suka ƙaryata da ayoyinmu inji Allah. Wala'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta shiga wuta. Allah ka kare. Wannan yana daga cikin adalci na Ubangiji da hikimarsa, domin Ubangiji duk wanda ya azabtar, ya azabtar da shi ne da adalcinsa. Duk wanda ya shigar wuta, ya shigar da shi wuta ne da adalcinsa. Domin aikin da mun kai ba don rahama ta Ubangiji ba bai shigar da mu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, babu wani daga cikin ku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suke cewa hatta anta ya Rasulullah, hatta kai ya Rasulullah? Yace hatta ana, hanni, illa an yatagammadani Allah bi rahmati, sai idan Ubangiji ya lulluɓe ni da rahmarsa. Don haka kullum mu roki Allah ya shigar da mu aljanna da rahmarsa ba don aikin mu ba. Don haka kada ka taɓa ruɗuwa da aikinka. Duk aikin da kake ma Allah, ka rinka aikin bainal khawfi war raja. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un. Kana aiki kana bainal khawfi war raja, kana ƙaunar Allah shi karɓi wanga aiki da ni, kuma kana jin tsoron kada riyar ta shiga ciki ya zan aikin ya lalace baka sani ba. Allah ka kare mu. Shine Ubangiji ya ce ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta shiga wutar jahim. Allah ka kare mu. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki yake ƙara tuna mu muminai, Ubangiji ya kare ku da nuhin sharri da kafirai suka so su yi maku da mushrikai na cewa a tumbuke ku a ƙarar da ku, amma Ubangiji ya hana. Kamar abin da ya faru lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, shi Abu Sufyan da sauran waɗanda suke mushrikai a wancan lokaci da suka ga yadda sun kai ma musulmai raunuka kuma sun kashe mutum 70 a cikin musulmai, to shine sai suka ga cewa bari ma su dawo su yi da kashe musulman don su ƙara da ya zama addinin ba a ƙara jin motsi ne. To shine Ubangiji maɗaukakin sarki bai yarda da haka ba, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, suka kasa dawowa su cika burin da suke yi. To shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku ƙara tuna ni'imar da Allah ya gare ku. Iza hamma qaumun an yabsudu ilaikum aydiyahum, yayin da waɗannan kafirai suka yi nufin su shinhida hannuwansu don nufin cutar da ku. An gane ku? Ba kaffa aydiyahum ankum, Ubangiji ya kame hannuwansu daga barin ku. Allah ya jefa musu tsoro, sun ka kasa yin abin da sun kai niyya na cutar da addinin musulunci. A lokacin da aka yi wannan yaƙin Badar, sahabban manzo Allah sun samu rauni, sun girgiza. Amma duk da haka da manzo Allah ya ce abin da suke guri, manzo Allah ya ce to a tai mu hita mu je nan suku Badar. Aka zo nan suku Badar aka tsaya ana jiran su zo, amma suka ƙi hitowa. Har wasu daga cikin shedanu da an kasa ya je ya sanarwa cewa ka je ka ba su tsoro. Har yanzu akwai wannan farfaganda ta baki, sai a rinka yaƙi a ce mun kashe kaza, mun yi mi, mun yi mi, kuma duk ƙarya ce. Shine da ya hito yana farfaganda cewa innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum, mutanen Makka sun yi tanadin da ba su taɓa yi ba, sun yi mi, sun yi mi, sun yi mi, don haka ku ji tsoro, ku maza ku koma gida, kada a zo a darkake ku. Wannan magana Ubangiji ya ce allazina qala lahumun nasu qad jama'u lakum innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ubangiji ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa ridwa wa fadlin lam yamsasuhum su, sun ka dawo ba abu da ya same su, ba cuta ba rauni, sannan sun dawo da kima da girma. To haka masu imani suke.
Haka Ubangiji yake cewa a can a cikin Suratul Ahzab ko, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. To shine na duk waɗannan ni'imomin ne Ubangiji ke tuna ma mu'minai cewa lokacin da suka yi nufin cutar da ku, fa kaffa, shine ko fa kaffa aydiyahum ankum, Allah ya kame hannuwansu da nufin wannan cuta da suka yi. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ya an kaɗan hita ana ɗan tsayawa a huta, sai duk mutane suka tahi, kowa ya samu inuwa da zai ɗan aje kaya ne, ya ɗan rataye ‘yan makamai ne ya huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya je ya samu wata inuwa ya aje ‘yan kayansa, ya ɗauko takobinsa ya rataya ga wannan ici. Ashe akwai wani balarabe shi kuma yana nan, ya ta sandu, ya ta sandu, ya ta sandu, har ya zo manzo Allah yana kwance, ya miƙa hannu ya cirke wannan takobin ta manzo Allah, ya zware ta, sai ya tayar da manzo Allah. Da manzo Allah ya tashi, duk sahabbai an ɗan nisa da juna, babu wanda ya san me ka faruwa da manzo Allah. Yana riƙa wannan takobi sai ya tada manzo Allah, sai ya ce manzo Allah, man yamna uka minni, wa isa ya hana in kashe ka yanzu? Saboda arni bai san tunda Allah ya alƙawalin sai ya cika addini ne ba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Manzo Allah ya ce mai Allah. Ya saki cewa man yamna uka minni, ai ba Allah ba nan, kira Allah ka bai da amfani, wane ne zai hana ka gare ni? Manzo Allah ya ce Allah. Kawai balarabin nan yadda ka san an maci kashi ne, sai takobin ta faɗi kawai bi ko da ya kadi ba ne ga ta hannun manzo Allah. Manzo Allah ya riƙe takobin kuma sai gashi kusa gare, riƙe da takobi. Ya ce to kai fa yanzu manyan da uka minni, wa isa ya hana in kashe ka yanzu? Amma duk da haka ya yi imani da Allah, ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mani lalle kai manzo ne da gare sa, amma ina sai ya dawo yana dubaru, kai mutum ne mai karamci, ɗan karamci, mai girma, ɗan mai girma, kaza kaza kaza, in ma ka kashe ni, in ma ka yi haƙuri, abin da ka saba da shi ne. Ya ta yabo ga manzo Allah, manzo Allah kuma ya ƙyale shi. Yanzu wannan shugaba za a samu irin wannan shugaba, a ce mutum ya zo ya nufin kashe ka kuma Allah ya baka dama. To haka sahabbai suke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Umar, wanda a sakataren Umar a lokacin dan uwansa ya nemi cewa yana so ya bashi dama, yana so ya gaisa da Amirul Mu'minin. Da ya shiga ya ce kai azzalumi ne, baka cancanci jagoranci musulmi ba don baka iya shugabanci ba. Ya faɗa ma Umar maganganu na cin zarafi. Umar ya miƙe tsaye cire takobi ne. Wannan sakataren ya ce ya amiral mu'minin, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. Mai ruwayar hadisi ya ce wallahi ma jawaza Umar hazihil aya, Umar bai ƙetare wannan aya ba, sai ya koma ya zauna. Ya ce wannan jahili ne, Ubangiji ya ce kuma ka kauda kai daga waɗanda suke jahilai. Ya yi ma Umar da nasihohi, Umar ya koma ya zauna. To halin da ake ciki yanzu, a ce sakataren ka ya kawo wani mutum ya ce zai gaida kai, ya ci zarafinka a cikin ofis ɗinka, me kake gani? Kila har shi aikin ya rasa shi. Amma Umar bai haka nan, ya ɗauki cewa yana da yaƙinin ba a haɗa kai da wannan domin a cutar da shi. To shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira masu imani cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun an yabsudu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum ko Ubangiji ya kame hannuwansu daga barin ku, ba su iya cutar da ku ba. An gane ko? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce duk wanda ya nufin cutar da manzo Allah, ko da an yi nasara a kansa, sai manzo Allah ya yi masa. Ku diba duk yaƙin da an kai, babu wani yaki da an kai face Abu Sufyan sarkin Makka shine kwamandan yaƙin mushrikan Makka. Amma lokacin da aka yi fatahu Makka, manzo Allah yana aure da diyatai. Lokacin da yayi wata tahiya ya rasa ina zai sauka, Yayi sando, yayi sando, har dare yayi, ya samu ya zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ɗiyatai. Ta yi farin ciki da zuwa ne. Ga shinhiɗa da manzo Allah ke zaunawa, Abu Sufyan yayi nuhin ya zauna wannan shinhiɗa. Ummu Habiba ta sheko da gudu ta hisge wannan shinhiɗa kafin ya zauna, ta ce, "Me ya ka faruwa? Akramtil firasha anni, kin girmama shinhiɗan ne gare ni, kada ni matsayina bai dace in zanna ta ba, ko shinhiɗa kin ka karrama ni iri na bai isa ya zanna ta ba?" Ta ce, "Wallahi shinhiɗan ni karrama, shinhiɗan manzo Allah ce. Kai ka mushriki ka zauna shinhiɗan manzo Allah bai yiwa wallahi." Yadda bi diya ta ciki ne tana faɗa mai haka. Yace, "Asabaki shay'un, wani abu ya same ki lokacin da kin ka banni, na san kwakwalwarki ta samu tabuwa." Yace, "Wallahi ba wani tabuwa." Kuma duk da haka manzo Allah ya sa an ka bashi kariya, ba wanda ya taba shi har ya sake komawa. Lokacin da aka yi fatuhu Makka, wannan karamci manzo Allah bai mance da shi ba. Yace, "Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin." Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ban ce kowa ya bi shi ya kashe shi ba, amintacce ne. Duk wanda ya aje takobi ne ya saranda, manzo Allah ya ce amintacce ne. Kun ga wannan mai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dinuhu dinul malhama, wannan duka ɗabi'u ne na Yahudawa. Babu waɗanda an masu son zubar da jini a duniya irin Yahudu da Nasara. Haka kawai ƙasa tana yaƙi da wata makwabciyarta, su da ayyan ma yanzu nan suna iya kawo su zo nan su ce sun zo su kawo taimako. In sun san dai akwai arziki a wannan wuri, to kun gayyato su ko ba ku gayyato su ba, za su ce mu Majalisar Ɗinkin Duniya ce, ba mu yarda da zalunci ba. Za su don mi? Don su ɗauki abin da suke so su ɗauka na sirrinku da wasu abubuwa naku, don su kwasa su je da su. Har abubuwanku na tarihi, kar ku yi mamaki ku gansu can sun mai da su can ƙasar su sun aji. Wanda wasu abubuwa na Iraki na tarihi sai daga baya aka ta samu ana ɗaukake su, ana mai kai da su ƙasar Iraki an kwashe. Kun ga me yahi wannan zalunci? Hatta munan Najeriya, sauran hotunan da sun ka ɗauka na irin su Shehu Usmanu da sauransu, Ingila an ka same su. Kun ga duk irin wannan, me na ku zo ku ɗauki ma mutane wasu kayan tarihi? Akwai kayayyaki da dama waɗanda Sardaunan mai kai da su gidan tarihi na Sokoto, daga Ingila an ka ɗauko su. Lokacin da sun ka tarwatsa daular musulunci, anan suka yi ƙoƙari suka yi amfani da wannan dama suka ɗauki waɗannan kayayyaki. Allah shi kare. Don haka koyo shi Ubangiji dai yana ƙara tuna muna cewa Ubangiji fa ya muna ni'ima, domin duk wanda ya so ya cutar da musulmi ga addininsa, to Ubangiji yana hana shi. Har yanzu Ubangiji ya sake cewa, "Wattaqullaha," ku ji tsoron Allah, "wa alallahi," lalle ga Allah ne, "falyatawakkalul mu'minuna," mu'minai kamata su dogara ga Allah, su san cewa duk wanda ya dogara ga Allah, to Ubangiji ya isan masa. Duk wanda tunaninsa shine Allah, bai kallon kowa, to Ubangiji zai kare shi daga duk wani sharri, kuma zai ba shi kariya ga duk abun da yake so yayi. Musamman a ce kana ƙoƙarin tunaninka ya addinin musulunci zai ɗaukaka, ba tunaninka ya za ka ɗaukaka ba ko ya ƙabilancinka zai ɗaukaka. Kullum tunaninka mi kai, mi kaddasa, mi ka assasa wanda zai ta tahiya ko bayan rayuwarka. Wannan shi ya kamata a ce mutum shine tunani ne. Kuma ina ganin akan wannan aya ya kamata mu kwana, saboda yau ne insha Allah rana ta ƙarshe da za mu rufe wannan tafsiri, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna rahama ga dukkanin abubuwan da muka gabatar na kurakurai, Allah ya shahi shi ga zukatan masu saurari. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk abin da muke fata a wannan wata na Ramadana na alkhairin da a ciki, musamman waɗannan kwanuka, Allah ka sa mun dace mu yi muwafaƙa da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka cire muna hassada, Allah ka cire muna riya, Allah ka cire muna duk wani abun da zai zan na hikidu ga zukatanmu, Allah ka cire muna shi. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon rinka karrama junanmu. Duk wanda Allah ya ma wata ɗaukaka, to ka ba shi ɗaukakar da Allah ya basa. Duk wanda Allah ya ba wani matsayi, ka ba shi tun daga gida. Kakka damu da yaro ne ƙarami ko yaro babba, duk wanda adda wata matsayi, wani matsayi, to ka ba shi wannan matsayi nasa. Wannan yana daga cikin abun da wannan addinin musulunci ya koyar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Bai tawaye haƙƙin kowa, hatta da yara ƙanana. Wani lokaci yarinya ƙarama za ta zo ta kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ja shi, bai cirjewa, ya ce bai tahiya. To haka ake son duk wanda yake ya zan mutum mai jawuwa. Kuma idan Allah ya baka wani matsayi cewa mutane gaba ɗaya ƙarƙashinka suke, kai ne shugabansu, duk abin da za a yi dole sai an tambaye ka, to kada ka zan mai ƙin jawuwa, mai girman kai. Sai ka ga Ubangiji ya sa Allah ya tsalkake zuciya, duk wani abun da kake yi sai ka ga kana yin sa ba kajin wani wata damuwa. Don haka muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ni bayani, Allah ka nisantar da mu ga duk wata cuta ta girman kai. Duk abin da zai sa mu zan muna girman kai ga juna, ko ka zan kana ganin kai ne sama ga wani, ko ka rinka hassada ga wata ni'ima da Allah ya ma wani, da kuma nuna cewa wannan abun da ya yi ka rinka kushewa, wannan duka yana cikin rashin lafiya wadda take kai mutum ga munafici. Muna roƙo Allah shi kare. Sannan ko yaushe ina so in rinka tuna mu mutane, duk abun da za ka yi, ka rinka ƙoƙarin cewa menene za ka yi wanda zai zan ka bar duniya ya zan yana nan koyaushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum Allah masa rasuwa, duk abun da yayi a duniya zai yanke, sai abubuwa guda uku. Na ɗai, manzo Allah ya ce ilmun yuntafa'u bi, ilmin da Allah ya ba mutum kuma ya amfanar da shi. Sannan awwaladun salih, ko Allah ya baka ɗa na ƙwarai wanda ka aza shi ga hanyar makaranta, ya zan kullun ka ɗauki nauyinsa, duk abin da ya ce ana buƙata makaranta baka ji wahala ba, kana bayarwa har Allah ya samu ilimi mai amfani, wanda kullum in yayi sallah yana cewa rabbirhamhuma, Allah ka yi ma uwaye na rahama, kama rabbayani sagira, kamar yadda sun kai ji tausaina ina ƙarami. Sannan ko yaushe mu ci gaba da roƙon Allah waɗannan matsaloli da sun ka dame mu a nan cikin jihar mu ta Zamfara da ma sauran jihohin arewacin Najeriya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka gusan muna da wannan fitina. Allah ka cire ƙabilanci a cikin zukatanmu, wanda a lokacin baya da ka ce Hausa Fulani to ya ga bibihilla ce da Bahaushe, amma yanzu an zo an je wata ƙiyayya wanda babu wanda isa ya san cewa yaushe wannan ƙaiƙai na wagga ƙiyayya da ta shiga a cikin zukata zai hita, sai Allah. Allah shine masani wagga matsala yaushe za ta wuce. Za ta wuce insha Allah, amma yaushe za ta wuce, kakka yi tunanin kai ka ga wucewarta, ƙila ba za ka gani ba, sai dai ɗiya ko jikoki su gani. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ga duk wanda Allah ya sa ya ɗauki nauyi ga duk wata hidima a wannan masallaci, hidimomin suna da yawa, ba sai na ambaci sunaye ba, da tun farkon azumi har zuwa yau, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ladar a cikin mizanin suna aikin lada. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka kawo muna sabon arziki a wannan jiha tamu ta Zamfara. Kuma Allah ka albarkaci matasanmu waɗanda ba su da aure, Allah ka hore masu arziki wanda za su samu su yi aure, kuma mazan da mata. Wannan yanayi shi yasa auratayya ta yi ƙaranci. To muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gusan muna da wannan tsoro, ya kawo muna aminci, ya kawo muna sabon arziki, don ya zama mun samu komawa mun ci gaba da mu'amala ta addinin mu, mu ci gaba da bauta ma Allah kamar yadda Ubangiji yake so. Akwai wani ɗan uwa da muke waya da shi a can wani ƙauye, ba zan faɗi suna ba, ya ce ya ƙirga gari guda biyar a nan yankinsu wanda garin yana da masallacin Juma'a, babban gari wanda duk an tada shi, ba kowa yanzu a garin. Kun ga wannan musiba ce, ci baya ce ga addini, wanda makiya suna canzan ne, suna kallon ku, suna muku dariya. Dukkaninmu musulmai ne. Duk waɗanda an ka kama masu kashin mutane, in an ka zo an ka tambaye shi me addinin ka, zai ce addinin shi musulunci. Kana sallah? Yana sallah, yana azumi. Ko mi addalilin yin wannan kashin kai da kake yi? Sai ya ce ai shi sa shi an kai. Wato lokacin da manzo Allah yake faɗin cewa za a kai ƙarshen zamani, da wanda an ka kashe da wanda ya kashe, in an ka haɗu gaban Allah an ka tambaye shi laihimi kai an ka kashe ka, bai sani ba. Shi ma wanda ya kashe, don mi ka kashe wannan, bai sani ba.
Saboda sai an taya da hankalin, an caza hankalin, hankalin ya bar su, sannan a hita a yi waɗannan ta'addanci. Allah shi kare mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan gari namu na Zamfara. Allah ka sanya albarka a cikin wannan gari namu na Gusau. Allah ka sanya albarka ga sauran jihohin musulmai. Allah ka yaye muna wannan damuwa da muke da ita a cikin wannan jiha tamu. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ƙarfafe su. Allah, duk wanda ke taimakon addininka, Allah, ɓoye da bayyane, Allah ka sani, Allah ka taimake sa. Allah, duk wanda yake nufin alkhairi ga wannan jiha tamu da kuma sauran jihohi, Allah ka san shi, Allah ka taimake sa. Allah, duk wanda ke nufin alkhairi ga wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka bashi alkhairi kuma ka tabbatar masa da abin da yake guri. Dukkanin abin da muke fata a nan taronmu, bukatunmu sun yi daban-daban. Allah ya san bukatun kowa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, shi ke biyan buƙata, Allah ka biya muna bukatunmu baki ɗai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.